Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wacce muke ɗauke da rahotanni da labarai da ɗumi su a takaicen takaicewa daga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso dangance da abin da ya shafi harkar tsaro. Wayannan ƙasashe guda uku dai suna ta ƙoƙari wajen haɗa kansu tsakanin Nijar ɗin da Burkina Faso tare da ƙasar Mali, ƙarƙashin jagorancin wata ƙungiya guda ɗaya ta AES, wacce suka kafa runduna domin kawar da ta'addanci a wayannan ƙasashe guda uku. Sai dai a yanzu haka sun ɗauki ƙudurin niyya ganin sun kawo ƙarshen dukkan wasu 'yan ta'addanci da kuma 'yan ta'adda a wayannan ƙasashe, tare da zargin manya-manyan ƙasashen duniya wanda suke so su ga an kawo ƙarshen wannan ƙungiya ta AES da kuma zargin su da cin amanarsu da suke yi. Kamar yadda dai rahotannin da muka tanadar muku, masu sauraro za su bayyana muku irin abubuwan da suke afkuwa. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu ko da yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Manyan hafsoshin soji na ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun yi wani wato zama kenan domin nazarin ayyukan da kawancen dakarun sojin ƙasashen ke gudanarwa. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da ƙasashen na AES ke zargin makarkashiya daga manyan ƙasashen duniya wajen haifar musu da barazana. Wakilin na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Tun dai bayan taron koli da aka gudanar a birnin Yamai na ranar 6 ga watan Yuli, wanda aka jaddada kafa ƙungiyar nan ta yankin Sahel ta AES. An ba da umarni tun a wancan lokaci domin samar da wani shiri da ya shafi tsaro na ƙasashen yankin. Kuma bisa umarnin manyan hafsoshin ƙasashen uku, kwararru a fannin tsaro na ƙasashen dai suka dukufa kan wannan tsari, wanda a taron da suka yi na baya-bayan a birnin Bamako, manyan hafsoshin ƙasashen na AES sun dukufa kan sakamakon aikin da kwararrun suka yi. To kowane tasiri ake ganin kafa runduna irin wannan ta haɗin gwiwa ta ƙasashen na AES za ta yi a nan gaba? Abba Sadiq ɗan jarida ne kuma masana harkokin tsaro da siyasar ƙasa da ƙasa, ya ce samar da irin wannan runduna zai kawo babban sauyi ga yaƙin da ake da 'yan ta'adda.
Za ta kawo sauyi babba, saboda yanzu haka ko da yake sojojin ƙasashen uku na suna aiki tare, lokaci zuwa lokaci ne. In aka gina runduna, kaga kenan ta zama rundunar tarayya, kuma ba ta da wani aiki sai wannan. Kaga zai kawo kuma gane ma juna, tunda tare za a yi yaƙi, ba kaman kowa yana yaƙi daga wajen shi ba ne. Kuma za a yi amfani da ƙarfin tare, za a yi amfani da makamai tare.
Duk wanda ya yi maganar tsaro dai ya yi maganar samar da yanayi kyaukyawa wanda a cikinsa al'umma za ta kasance cikin kwanciyar hankali, har ma ta samu karkata zuwa ga abu mai mahimmanci a gare ta kamar ayyukan ci gaba. Kuma da yake magana bayan ganawarsu da shugaban ƙasar Mali, babban hafsan hafsoshin ƙasar Nijar, Janar Musa Sallau Barmu, ya ce burin da ke tattare da su shine na samar da wannan kyaukyawan yanayi da zai baiwa al'ummomin waɗannan ƙasashe uku dama ta dukufa ga ayyukan ci gaban kansu da ma na ƙasashen uku baki ɗaya. Sai dai da yake magana kan batun kafa runduna ta haɗin gwiwa, Abbas Abdulmumuni, masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci, ya ce idan aka dibi rundunonin da aka kafa a baya na haɗin gwiwa, dole ne fa a samu shakku. Sai dai kuma ya ce wannan ta AES ka iya shan bamban da saura da aka sani bisa dalilai da dama.
Bambancin shine matsalolin Burkina ta yanzu da Mali ta yanzu da Niger ta yanzu, matsalolin su guda ne, harkar tsaro ce, harkar tattalin arziki ce, matsala guda ce. Can da ɗaya an samu matsala ta tafiyar da harkar G5 Sahel, saboda can wani ɓangare ana da sojawa, can wani ɓangare na da ikon demokrasiya. Yanzu duka mutane ne da aƙidar su guda, matsalolin su guda. Tabbas nan ne za a samu canjin salo.
Manyan hafsoshin ƙasashen uku na AES dai da suka jima suna aiki tare kan wannan matsala ta yaƙi da ta'addanci da ma sauran matsaloli da suka jibanci harka ta tsaro, sun amince da aikin da ƙwararrun suka yi da shine zai ba da damar a girka wannan runduna, wanda a cewar Seidik Abba, ɗan jarida kuma mai shiri kan harkokin tsaro, rashin cikakken haɗin kai ne ke baiwa 'yan ta'adda damar faɗaɗa ayyukansu tsakanin ƙasashen uku.
Kamar Hausa yadda suka ce, ai sai bango ya tsare kadangare ke shiga. In aka gina wannan runduna, sai ta sa birgi ta rihe inda bango ya tsare kenan, kaga kadangare ba zai samu shiga ba.
Daga bisani dai babban hafsan hafsoshin ƙasar Nijar da ya magana da sunan takwarorinsa na ƙasashe uku ya buƙaci da al'ummomin ƙasashen da su ci gaba da nuna juriya tare da nuna cikakken yarda ga jami'an tsaro na gamayyar ƙasashen uku na AES.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Al'umma na Nijar, da fatar kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lahiya a duk inda kuke sassa daban-daban. To masha Allah. Na jima dai na yi shiru bai yi audio ba. Domin akwai wa'ansu dalilai, akwai ayyuka da dama wa'anda CMSP ta yi bai yi magana ba. Dalilan su ne ayyuka ne suka ɗan mana yawa da kuma abin da ba za a rasa ba. Daga farko dai za mu jinjina ma minister na ɓangaren al'amura na sadarwa, network, da ya zauna da tawagar da ta zo za ta yi mana satellite da kuma sauran zaman da aka yi tare da wa'annan al'umma duka dai za mu ce Ubangijin Allah ya tabbatar mana da alkhairi da kuma zaman da ya da an jarida. To duka wa'annan muna musu godiya da kuma suka nuna kawar su duk abin da zai kawo mutunci ga Nijar abu ne wanda masha Allah za a tabbatar da cewar duk wanda ya rungumi wannan ya kawo abin da ake so. Na ukun su kuma za mu koma ɓangaren mutum 10 kuma baya wa'ansu 10 da aka sauke takardunsu na zamansu a 'yan ƙasa. Kuma wannan ya fito daga shugaban ƙasa ne da ya yi wani da ya sa hannu wani bisa wani ƙuduri na duk wanda yake ta da zamanin tsaye a ƙasar Nijar, wannan abin zai kasance da shi. Shi ma wannan za mu ce hakan zai sa ga al'umma su gane cewar Nijar ba ta yau ba ce ko kuma in ce ba ta jiya ba ce, Nijar ce wadda ta kasance ta kama turba ta gaskiya. Godiya muke sosai wa'annan abubuwa da mu Abdurrahman Tchiani yake gudanarsuwa na ɓangaren cewar duk wani abin da ya shahi zaman lafiya ko kuma abin da ya shahi jin daɗin ɗan ƙasa zai zo da shi. Za mu dawo bisa ɓangaren minister na sadarwa, za mu ce na network, shi ƙara tunawa da kyau kuma wannan sako ne zuwa gare shi, shi da yake jagorantar wannan abubuwa na network da kuma abubuwan da suka kasance duka wanda yake wakiltar abin da yake sadarwa dai ya kasance yana hannun shi. To masha Allah, lallai muna buƙatar ya kasance shi da kanshi ya koma ya zauna da wa'anda suke da kamfanoni duka na layuka. Sabida yau network ko kuma wifi, za mu ce wifi, akwai wa'ansu mutane ba su iya sayen wifi. Dole da layin nan ne za a yi. Kenan idan tabbat abin da zai amfani talaka, to a koma ɓangaren layuka su rage mega da kuma al'amura waɗanda sun ka kasance na sace-sace, cewar mutum zai sa kuɗi shi ya aza mega amma ba ta wuce ɗan lokaci kaɗan. Wannan shine abin da yake da muhimmanci ga talakawan Nijar. Satellite abu ne wanda yake daɗi kuma har yau wifi abu ne wanda yana da daɗi sosai tunda mun gan shi a wasu ƙasashe. Yanzu muna Libi. Libi tana da wifi sosai, amma muna tare da Larabawa da ba su aiki da shi har duka da layukan nan ne ake amfani. Kuma layukan nan ne ake sa ma kiredi, kuma har yau sai a yi mega, kuma mai ganta kai lokacin da aka rubuta idan ka sa kaza zai kai kaza. Wannan shine abin da zai amfani talaka kenan, kuma shine talaka zai ji daɗin cewar tabbat wa'anga abu sun haɗu, ga kuma iko ce yana gudanar da al'amuran shi da kuma mutanen da suka sai wifi da wanda ya kai ƙarhin sayi wifi, tunda abin ga duka yana tare da ƙarhi ne. Idan aka dawo gaskiya duka ana magana akan abin da bai sha ƙarhin talaka ba. Kenan wa'anga abu biyu muna buƙatar ga ministar na kafafen sadarwa da kuma wanda yake jagorancin al'amura na network ya sa bakin shi daga cikin wannan na ɓangaren layukan da ke gare mu a Nijar duka kakaf. Akwai layin Airtel, akwai layin Moov, akwai kuma layin Orange.
Akwai kuma Sahelcom, saboda shi Sahelcom na Nijar ne, amma ba kowane ƙauye akwai shi ba. Sahelcom akwai wani wuri wani ba bai ma san shi. To kenan layukan da ake amfani da su ba ma namu ba ne na ƙasar Nijar, duka na ƙasashen waje ne. Kamfaninmu na Sahelcom ɗin shi ma ya tashi da kanshi. Idan wa'ancan ba su rage mai gaba, to ya kawo rage bisa shi ga yadda zai sai da tashi mai ga yadda idan ka sa $20 ko kuma $40 ko kuma 100 ga lokacin da za ta kai kuma ta kai wannan lokaci. Nan zai gane cewar shi ma ya zo a matsayin shi na kamfani na an ƙasa. Tunda yau inda akwai sauƙi can ne mutane za su tahiya. Mulkin soji don me muke son shi? Saboda ya kawo mana abin da mu muka rasa. Allah ya ma Abdurrahman Tchiani tsawon kwanaki, kuma Ubangijin Allah ya bashi ikon yin wa'annan abubuwa wa'anda za su inganta ɗan ƙasa a ko'ina. Kuma Allah ya ja zamani. Kenan don haka kira muke ga wa'annan ministrori su gyara wannan ɓangare na layukan nan, kuma su sa tsaro bisa yadda za a tafiyar da al'amura na jin daɗin ɗan ƙasa. Tunda duk reshe yana da wanda yake jagorancin shi, to kowane da Allah ya sa ƙididdigi sosai ya bi layuka duka, ko kuma ya yi sibirkin wa'annan kamfanoni, ya zauna da su a gyara lamari yadda ake lekawa a ko'ina idan an ba da umarni. Kenan don haka idan hakan ta kasance a sa ido, saboda mu yau Nijar kamfani ya zaka cikin ƙasarmu kuma gashi nan yana yi yadda ya ga dama. Ai akwai shi a Cote d'Ivoire, akwai shi a Najeriya, amma ba haka mai gasu take ba. Akwai Airtel, akwai Orange, amma kuma mu tamu ita ce wadda ta fi tsada. Kuma muna da Sahelcom. Kenan kira muke ga Sahelcom ya koma ya gyara lamarkan shi yadda an kasan shi za su koma gare shi, ya ja ra'ayinsu da abin da sun karasa.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.